Jihar Zamfara, mutanen Zamfara, talakawan Zamfara suna cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, na halin talauci da kuma ukuba da kuma rashin walwala na rayuwa. Wanda yake za ka ga wani gidan an yi sati guda ba a ci abinci ba, ainihin mahiyawancin mutanen jihar Zamfara sun koma 'yan gudun hijira. Can da muna magana 'yan gudun hijira wanda aka koro da gidajensu, to yanzu ga 'yan gudun hijira wanda talauci ya kama na halin yau da kullum. Sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Muna farawa da yi ma Allah Subhanahu ta'ala godiya, wanda shine maɗaukin sarki mai kowa mai komi, wanda ya raya mu kuma ya tada mu kuma ya kawo mu yau a jihar Zamfara. So na farko ina ƙara yin kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara, bisa kamar yadda mun kai alkawali ma talakawan jihar Zamfara, isar da saƙon talaka ga gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye. Wannan saƙo ne na talakawan jihar Zamfara, za mu sake isar ma gwamnatin jihar Zamfara kamar yadda mun kai alƙawalanta ma ainihin talakawan da muke jagoranta a jihar Zamfara. Na farko, jihar Zamfara, mutanen Zamfara, talakawan Zamfara suna cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, na halin talauci da kuma ukuba da kuma rashin walwala na rayuwa. So muna kira gwamnati da ta agaza ta ba talakawa jihar Zamfara gudunmuwa, kamar yadda ma na ji ana kira a masallatai, malaman masallatan Juma'a a yau, Juma'an mu ta yau, su ma suna kira da babban murya a madadin talakawa na jihar Zamfara cewa gwamnati ta kula, ta agaza, ta taimake su ba tare da bambancin jam'iyya ba. Cewa APC kai, PDP kai, APGA kai, ana magana cewa gwamnati ta kowa ce. So a taimaka ma talakawan jihar Zamfara a rage masu raɗin da suke ciki, kasancewar jin daga ainihin ita gwamnatin tarayya mun samu gudunmuwa a jihar Zamfara kusan na naira biliyan 5 da kuma ainihin tireloli na abinci. To muna kira ga masu ruwa da tsaki, idan za a ba da wannan tallafi, a ba mutanen kirki wanda sun kasan mutuncin mutane, a ba mutanen da ke tausayin talakawa, kana ba a ba da aikin ba. Duk wanda an ka sa aiki, muna so wanda ya sa aikin nan ya yi supervision, ya biya gaya an kai aikin. Saboda mahiyancin mutane akwai babba da jaka, akwai minjagarori. Mutum yana da nashi amma ba nashi yake kallo ba, wanda za a ce ka ba mutane shi za ka riƙe, wanda da mutanen na da hankali bai kamata su jira gwamnati ba. Akwai masu kuɗi a jihar Zamfara, ya kamata masu kuɗi su hito su ba da tallafi inda ake buƙatar tallafi a jihar Zamfara cikin wannan mara, cikin wannan yanayi. Wanda yake za ka ga wani gidan an yi sati guda ba a ci abinci ba, ainihin mahiyawancin mutanen jihar Zamfara sun koma 'yan gudun hijira. Can da muna magana 'yan gudun hijira wanda aka koro da gidajensu, to yanzu ga 'yan gudun hijira wanda talauci ya kama na halin yau da kullum. So bisa ga wannan muke kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara da mawadatan da ke cikin jihar Zamfara su ba da tallafi na gaggawa, saboda mutane sun yi low. Kamar wuta ce, in ta kama an ka watsa ruwa, to za ga ta kwanta. So bisa ga wannan shi yasa mu ga ya kamata mu jawo hankali na masu ruwa da tsaki a tafiyar wannan gwamnati in Allah yadda.
Ganin cewa ita gwamnatin tarayyar ta ba da tallafi, wani kira za ka yi ita gwamnatin tarayya na wai ko in ce gwamnatin jiha na ta hito ita ma ta ba da nata tallafin, sannan gara ta dibi jam'iyyar APC ko PDP ko ta jam'iyya wajen ba da tallafin?
Eh, ai abin da muke gani ga alama, muna ganin kamar Dr. Dauda Lawal Dare, ga alama muna ganin kamar ya san abin da ya kai, ba sai an ce mai komai ba. Ga alamar da muke gani, muna ganin akwai wani masallaci da na gani, ko sahaba ne, akwai wani kwamiti da na ga ya kirkiro wanda an kaɗan ba su gwaji cewa kasance ana ganin malamai ne na addini ko masu aƙida, da aljihun shi ya ba da wasu kuɗi ya ce a fara ba talakawa tallafin abinci don su fara rage ya gani cewa za su iya ko ba za su iya ba. Bisa ga haka muna ƙara kira gare shi cewa ya ƙara yin wannan abin da ya kai, haɗa da na gwamnatin tarayya da nashi, a yi walfiya ma talakawan jihar Zamfara, ba bambancin jam'iyya, kowa ya amfana a jihar Zamfara, ba kuma gwamnatin jihar Zamfara ba kawai. Muna kira gwamnatocin Najeriya ga baki ɗai da su ƙara azama abin da an ka ba su yi, su yi shi.
Da kuma ainihin manyan jiha da manyan ƙasashe na ƙasashen duniya. Kar mutum ya tara abu daga shi sai ɗayan shi. Mahiyawanci da masu kuɗin jihar Zamfara za su zo su mara ma gudunmawar gwamnati a tallafi, wallahi tallahi da talakan jihar Zamfara sun sauƙi sosai, da an rage raɗin da ake ciki. To muna kira gare su, ba dole ba ne. Shi imani Allah ka halitta mutum da shi, son taimako Allah ka sa mai. Su hito gaba gaɗi su riƙa ma gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya, su yi tallafi da dukiyar da Allah ya ba su a taimaka ma ainihin talakawan jihar Zamfara baki ɗai. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis, ana neman mu a namba waya kamar haka: 08132494755. Kuma mazauninmu yana a Kambar Plaza a nan Yar Dole, kusa da Government House a cikin garin Gusau, gefen 'ya'yan da ake sai da babura a gaban Jari Bola a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.